ya ba da naman ta sadaka. Wanda ya zo
A cikin masallaci sai dai su tsaya a waje su ci zance, kuma abun suke yin sallah. Wasu kuma idan sun shigo cikin masallacin sai su dinga tsatsallaka mutane ko su dinga taɓa mutane suna a gyara musu guri su shigo. Ya ce malam da Allah a ja hankalin matasa ko mutane akan wannan matsala.
Assalamu alaikum. Lallai wannan matsala ce babba, amma ga wanda ya san irin illar da yake yi wa kansa, wanda ya san me ake cewa juma'a, na farko ba zai zo masallaci ya tsaya yana hira ba. Annabi alaihi salam ya raba masu zuwa juma'a mutum shida. Na farko ya ce wanda ya riga kowa zuwa, wanda ya zo a sa'a ta farko, annabi ya ce za a ba shi lada kamar ya yanka taguwa ya ba da naman ta sadaka. Wanda ya zo a sa'a ta biyu za a ba shi lada kamar ya yanka sa ya ba da sadakan namansa. Wanda ya zo a sa'a ta uku za a ba shi lada kamar ya yanka rago mai ƙaho ya ba da naman sadaka. Wanda ya zo a sa'a ta huɗu za a ba shi lada kamar ya yanka kaza ya ba da naman ta sadaka. Wanda ya zo a sa'a ta biyar za a ba shi lada kamar ya yi sadaka kwai. Ya ce to daga nan duk wanda ya zo a bayan na biyar ɗin, kaga shi ne na shida kenan, shi kuma ya makara. Wato liman ya hau mumbari. Daga sanda liman ya hau mumbari an rufe wannan littafin. Haka ashe ka je ka zauna a gida har liman ya hau mumbari baka shiga littafin da mala'iku suke rubutawa ba. Sunan liman shine na ƙarshe. To kai ƙoƙari ka riga liman zuwa. Annabi ya ce idan liman ya hau mumbari ja'atil mala'ikatu yastami'una dhikra, sai mala'ikun da suke wannan aikin su ma su zo su zauna suna sauraron huɗubar liman. Na ɗaya kenan. Na biyu, hadisin Abdullahi dan Mas'udu, annabi alaihi salatu wassalam yake cewa duk wanda yayi wanka irin wankan janaba, shine irin wancan wankan da na faɗa ranar juma'a, annabi ya ce ya taho masallaci bai cuci kowa ba, sannan bai raba tsakanin mutum biyu ba. Kaga tambayar, amsa tambayar ta fito kenan. Bai keta tsakanin mutum biyu ba. Ya ce ya sallaci nafila abin da Allah ya bashi dama ya sallata kafin zuwan liman. Da liman ya zo ya saurari huɗuba bai yi wasa ba. Annabi ya ce har aka yi sallah tare da shi, to Allah zai gafarta mai zunubansa tun daga wannan juma'ar har zuwa wata juma'ar mai zuwa da kuma ƙarin kwana uku. Duk wanda yi wannan. Kaga ashe asara muke wa kanmu kenan. Mutum ya zo sallar juma'a ya tsaya yana wasa, mutum ya taho juma'a ya tsaya yana hira, wace hira kuma za ka yi? Kuma ka zo masallaci. Mu tafi ɗaya hadisin da annabi yake cewa da mutane sun san abin da yake cikin sahun farko, ya ce da sai sun yi ƙuri'a kafin a samu wanda zai fara zama a gurin, da sannan mai bin sa, sannan mai bin sa, kai kuma ka taho ka tsaya kana wasa. Amma da rabon kuɗi ake, ya ba za ka tsaya kana wasa ba. To bai kamata mutane su ne wa kansu asara ba. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum.